A karon farko tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas, tawagar hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin jagorancin Hukumar Lafiya ta Duniya sun kai ziyara asibitin Al-Shifa na Gaza, inda suka ce yanayin asibitin ya fi kama da sansanin mutuwa.
It said that teams managed to spend around 1 hour, and they said that what they found
Wakilar BBC ta ce tawagar ta shafe awa ɗaya a ziyarar, sun ga abubuwan tada hankali, sun kuma ga makeken kabarin da aka binne mutane 80 a babbar ƙofar shiga asibitin. WHO ɗin dai ta nanata kiran a gaggauta dakatar da buɗe wuta, kuma suna bakin ƙoƙari ganin an gaggauta kwashe sauran marasa lafiya 300 da ma'aikata zuwa wani asibitin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da kiran dakatar da buɗe wuta tsakaninsa da Hamas, tare kuma da nanata zai amince da tsagaita wutar na wucin gadi a matsayin musaya idan Hamas ta sako duk wato dukkan Isra'ilawan da ta yi garkuwa da su.
רבים בעולם דרשו מאיתנו לא להיכנס לרצועת עזה.
Many in the world demanded that we not
Ya ce mutane da dama a duniya sun yi kiran kar mu shiga Gaza, amma kuma mun shiga. Sun ce kar mu shiga birnin Gaza, nan ma mun shiga. Sun ce kar mu shiga Al-Shifa, nan ma mun shiga. Don haka babu batun tsagaita wutar dindindin, sai dai ta wucin gadi. Sai dai jaridar Washington Post ta rawaito Isra'ila da Hamas da kuma Amurka na gab da cimma matsayar sako mata da yaran da aka yi garkuwar da su. Hukumomin Taiwan sun ce jiragen China wato takwas sun ƙetare iyakar da ta zama mallakinta kwanaki 4 bayan tattaunawa kan makomar wato Taiwan ɗin tsakanin shugaba Joe Biden na Amurka da shugaban China Xi Jinping. Rahotanni sun ce jiragen saman na yi wa jirgin ruwan yaƙi na China rakiya. Kuma a ranar Laraba ne dai shugabannin biyu suka shafe awa 4 suna tattaunawa a California. Kuma Mr. Xi ɗin ya shaida shugaba Biden cewa batun Taiwan shine babban abu mai haɗarin gaske a dangantaka tsakanin China da Amurka. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Colombia wato Gustavo Petro ya ce ya yi wa Amurka tayin shirin sauƙaƙa wato 'yanci ranin Venezuela waɗanda ke amfani da tsallaka iyakar ƙasarsa zuwa can ta hanyar tayin ba su aiki ko kuma su koma gida. Petro dai ya ce akwai buƙatar Amurka ta taimaka wannan shiri da ya kira na jin ƙai. Mr. Petro ɗin ya bayyana hakan ne a ziyarar da ya kai wa takwaransa na Venezuela Nicolas Maduro, inda suka tattauna kan batutuwan 'yanci rani da sauyin yanayi da yaukaka hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. A 'yan shekarun nan dai miliyoyin 'yan Venezuela na barin ƙasarsu da ke fama da matsin tattalin arziki da nufin zuwa ƙasashen Turai domin tudun mun tsira. Kuma Venezuela ce wato kuma Colombia ce sassauƙar hanyar da suke amfani da ita. Hukumomin Rasha sun ce sojoji sun harbo jirage marasa matuƙa da Ukraine ta harba wanda ke damfarar birnin Moscow a daren jiya Asabar. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ƙara da cewa an gano jirgin ne a gundumar wato Bogodoski wanda ke arewacin wato wanda ke wajen arewa maso gabashin birnin Moscow. Magajin birnin Moscow Sergei Sobyanin ya ce babu wanda lamarin ya shafa bare asarar rai ko kuma jikkata. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Gaza. Hukumar Lafiya ta Duniya ta sake nanata kiran a gaggauta dakatar da buɗe wuta a zirin Gaza. Wata tawagar hukumar da ta kai ziyara asibitin Al-Shifa ta ce ta ga abubuwa masu tayar da hankali. Ɗaruruwan mutane dai, ciki har da wasu marasa lafiya, sun fice daga babban asibitin na zirin Gaza a jiya Asabar. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A karon farko wata tawagar Hukumar Lafiya ta Duniya ta kai ziyara asibitin Al-Shifa tun bayan da sojojin Isra'ila suka kutsa cikin asibitin a makon da ya gabata. Tawagar ta ce asibitin ya koma tamkar wurin mutuwa, kuma akwai wani babban rami a gaban ƙofar shiga cikin asibitin da ke ɗauke da gawakin mutane 80. Kuma a cewarta ta fara shirye-shiryen kwashe sauran marasa lafiya 300 da suka rage a cikin asibitin. An dai ga ɗaruruwan mutane na ficewa daga asibitin, kuma da dama daga cikinsu na tafiya ne akan titunan da ke cike da baraguzan gine-ginen da suka ruguje yayin da ake ta harbe-harbe. Dr. Ramis Ridwan likita ne a asibitin, ya kuma yi ƙarin bayani akan mawuyacin halin da marasa lafiya ke ciki a asibitin.
وضع الجرحى اللي على الأسرة كلها 30، وظروفهم صعبة جدا.
Ya ce waɗanda ake yi wa jinya sun samu munanan raunuka, kuma yanayinsu ya yi tsanani sakamakon rashin samun magunguna da kulawar da ta kamata. Ƙwayar cutar bakteriya ta fara bayyana a ƙafafunsu, tsutsa ma ta fara fita daga raunukan. Waɗanda ake wa jinya na cikin wani yanayi na matsanancin raɗaɗi sakamakon rashin maganin rage raɗaɗin ko maganin kashe ƙwayoyin cuta. A wani labarin kuma, shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Falastinu, Felipe Lanzani, ya ce ya ga hotuna masu tayar da hankali da mutane da dama da aka kashe da kuma waɗanda aka raunata a ɗaya daga cikin makarantun da ke ƙarƙashin kulawar hukumarsa, inda dubban mutane da suka rasa mahallansu ke samun mafaka a yankin Jabaliya. Ƙungiyar Hamas ta ce mutum 80 ne suka rasa rayukansu, ciki har da mutane 30 'yan gida ɗaya. Sai dai a ɗayan ɓangaren, Isra'ila ta shaida BBC cewa ba za ta iya tabbatar da cewa ta kai hari akan wata makarantar Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Sai dai ta ce tana gudanar da bincike akan al'amarin.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To bar mu nufi Najeriya, inda rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙara matsa ƙaimi wajen hukunta bara gurbi daga cikin jami'anta, har ma ta sallami 'yan sanda kusan 30 daga aiki a cikin 'yan sandan da ta hukunta ya zuwa yanzu kenan. Hakan da ya biyo bayan ƙara inganta sashen karɓar ƙorafe-ƙorafe na jama'a game da 'yan sanda, wato Police Complaint Response Unit, da rundunar ta yi tare kuma da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya. CSP Almustapha Sani shine jami'i mai kula da sashen na karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a a hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya, ya kuma yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Aƙalla mun samu ƙorafe-ƙorafe na jama'a 15,000, kuma a cikin wannan 15,000 ɗin mun tabbatar da cewa an ba wa mutane haƙƙinsu wanda aka tabbatar da 'yan sanda sun musguna musu, ƙorafe-ƙorafe 11,500, kuma 'yan sanda guda 250 dukkaninsu an hukunta su, wanda a cikin hukuncin hadda 'yan sanda kusan 30 da aka sallama daga aiki.
To amma waɗanne hanyoyi waɗannan mutane da suka kawo ƙorafe-ƙorafe suka bi don aiwatar da hakan?
Mutane suna shakkar su zo fuska da fuska, saboda haka ita wannan ɓangaren sai ya canja salo na yadda mutum yana cikin ɗakinsa ko kuma mutum yana wajen da abin ya faru zai iya kawo wannan ƙorafin nasa, yadda mutum ba sai ya yi fuska da fuska da hukumar 'yan sanda ba. Mutane suna iya kawo ƙorafinsu ta lambar waya kamar 08057 sai 000 har gida 5 sai 1, ko kuma mutum ya sa 00 har gida 5 sai ya sa 2. Ta kuma hanyar saƙo shi kuma 080570000 har gida 5 3. Ta wajen kuma WhatsApp 080570000 har gida 5 sai kuma mutum ya sa 3. Kuma muna da Facebook wanda ake cewa @PoliceNGCRU, ko kuma Twitter wato X shine @PoliceNG_ sai mutum ya rubuta CRU. Ta Instagram kuma @PoliceNG sai kuma underscore sai mutum ya rubuta CRU.
To amma mutum ya iya aiko da saƙon ko ya kira ba a ɗauka ba ko bai ji wata amsa ba?
A'a, wannan ɓangare da aka buɗe shi yana aiki ne awa 24, kuma da a samu sauƙi muna da ma'aikata wanda suke jin yarurruka na Najeriya, ba dole mutum da Turanci zai ba. Idan kana jin Hausa, muna da ma'aikaci wanda yake jin Hausa. Idan mutum yana jin Yarbanci ne ko kuma Igbo, muna da ma'aikata wanda su suke jin wannan. Kuma wannan ɓangare yana kai rahotonsa ne kai tsaye zuwa ofishin sadarwa, wanda shi kuma kai tsaye zai magana da Speta Janar na 'yan sanda. Duk wani ɗan sanda, da ƙaramin ɗan sanda da babban ɗan sanda, ko a caji ofis na ɗan sanda ko a kan hanya ko kuma wata ma'amala da ɗan sanda ya cuci mutum ko kuma ɗan sanda ya danne masa haƙƙinsa na ɗan adam, duk mutum zai iya kawo wannan ƙorafe-ƙorafe a cikin wannan ɓangare.
To amma ya kuke ƙoƙarin kaucewa wani yanayi da wani zai iya bugo waya ya ma ɗan sanda ƙage ko sharri ko wani abu da wanda ba haka abin yake ba?
Komai muna bincikawa, daki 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 muke bincikawa. Idan kuma muka yi binciken mu aka gano cewa mutum ƙorafinsa na ƙarya ne, doka ba za ta bar mutum ba. Don haka ne ma muke kira da jama'a, ƙorafin da za su kawo su tabbatar gaskiya ne. Su kuma 'yan sandanmu muna ja musu kunne, muna yi musu horo na tabbatar da cewa su bi ka'idar aikinsu. Domin zafin laifin da mutum ya yi yana sa a rage wa mutum mukami, a kore shi, ko kuma a yi masa wani hukunci da kundin 'yan sanda ya tanada.
CSP Almustapha Sani kenan, jami'i mai kula da sashen karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a a hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya. To daga batun inganta aikin 'yan sanda sai kuma na lafiya a Najeriya, inda Majalisar Koli ta harkar kiwon lafiya ta tsara matakai daban-daban tare da gwamnatin ƙasar da gwamnatocin jihohi da sauran masu tallafawa za su bi domin ƙara inganta sha'anin kiwon lafiya a matakin farko ta yadda zai amfani al'ummar birni da ƙauye kamar yadda ya kamata. Farfesa Muhammad Ali Pate, ministan lafiya na Najeriya ne, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Yusuf Ibrahim Yakasai game da yadda za a aiwatar da wannan sabon tsari a duk faɗin Najeriya.
Na farko, wanda kuma shine mafi muhimmanci, shine wanda muke kira sector wide approach, wato ƙasa baki ɗaya ta ɗauka, gwamnatin tarayya da jihohi, akan a bunƙasa harkar lafiya na mataki na farko, domin mace-macen yara da mata masu juna biyu da cututtuka ƙanana-ƙananan, malaria da kuma su hypertension, diabetes su fara sauƙaƙewa, wanda gwamnatin tarayya za ta shugabanci gwamnatin jihohi, kuma gwamnonin jihohi su ma su ba da nasu gudumawa, ya zamanto asibitocin shaka tafi na ƙasa sun gyaru, ma'aikatan lafiya sun gyaru, sannan kuma sun isa, sannan kuma harkar magani da abun gwaje-gwaje na lafiya da su rigakafi ya zamanto ya bunƙasa. To wannan shine burinmu, kuma abin da muka sa ƙudurinmu kenan na farko wanda za mu ci gaba da ginawa a kai.
Kamar akwai wani takamaiman wasu abubuwa da kuka ɗauka.